Sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta magantu dangane da labarin matar nan da ake zarginta da hallaka 'ya'yanta biyu.
Magana shine mace tana hannunmu, kuma duk abin da ya kama na bincike muna nan muna cikin yin sa, wanda da zarar mun kammala bincike.
Kazalika za ku ji yadda wata uwa mai ƙarancin imani da ta aikata ashararancinta har ta kai ga ana zargin ta haifi jariri sabuwar haihuwa kuma ta yasar da shi a bola don gudun nuna ta a ce kun ganta can.
A kwance yake dai haka, ba wankan jariri haka ta an haife shi.
Shi kuwa wani ɗan damfara ya shiga hannun hukuma a sakamakon zarginsa da yi wa wasu mutane kwanta-kwanta ta hanyar karɓe musu 'yan canji da sunan nema musu aikin gwamnati.
Mu da ya dan kira ni ta gefe ya ce mai hankali da wannan dan wannan ne, domin sun taɓa kama shi a baya.
Amma kafin sannan nake cewa ku biyo mu.
Idan dai ka ga mutum bisa mota ana yin toroko, na tabbata gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Shin kuna daga cikin waɗanda harkokin kasuwancin suka taɓarɓare sakamakon annobar cutar coronavirus? Ko kuwa kuna daga cikin jerin jadawalin waɗanda annobar ta jefa cikin kaka na kayan rayuwar rabana ka wadata mu? Ga wata gwaggwabar dama ta samu daga gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma haɗin gwiwa da kamfanin nan mai jin kan al'umma wato SI Media and ICT Services sun shirya muku wata katafariyar bita ta musamman domin ɗora ku akan hanyoyin samun kuɗaɗen farawa ko bunƙasa kasuwancinku gami da hanyoyin samun kuɗaɗe ta hanyar yanar gizo. Sa'an nan za a koyar da hada-hadar kasuwancin zamani. Wani tuntuɓe da ɗungushi kuma shine dukkanin waɗannan abubuwa za a koyar da su ne a kyauta, sa'an nan a baku takardar shaidar kammalawa baya ga kayan sha na sanyaya makoshi, tanɗe-tanɗen kwalan da makulashen tayar da komada da za a baku yayin wannan bita. Fam kawai za ku siya kan kuɗi ₦3,000 kacal. Domin siyan fam ɗin maza ku garzaya gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma da ke lamba 9 rukunin gidaje na Nasarawa GRA kan titin Abdullahi Bayero. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08064864015 ko 08183123555.
Kuma kowa ya miƙe ku tattali ku neme na kan ku gama kowane gumi na yake ci.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanka da jimirin kasancewa da tashar Garanti Rediyo da mu a wannan lokaci. Ta cikin shirin Ke Duniya Ina Zaki da mu na wannan rana. Shirin da har kullum kan yi ruwa da tsaki wurin kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a duniyar nan ta Maliki Yaumiddini. Kazalika, ta cikinsa ne muke zakulo batutuwan da ke da jibi da rayuwar al'umma da nufin bayyana su cikin ruwan sanyi da ma halin da ake ciki tun daga matakin ƙasa har zuwa yankunanmu. Shirin da ke zuwar muku ta tashar Garanti Rediyo tare da ni Nusaiba Abdulaziz Muhammad da kuma
Faisal Abdullahi Bila. To bari mu dasa ɗan bar shirin Ke Duniya na wannan rana da ci gaban labarin matar nan mai suna Hauwa'u da ake zarginta da aikata ɗanyen aiki ga 'ya'yan da ta haifa ta hanyar daddatsa su da ta yi da makami a unguwar Ɗiso Lokon Makera da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale a nan birnin Kano. Tun da fari dai labaran ƙanzon kurege ne ke yawo wanda ke nuni da cewar waccan mata da ta aikata babban laifin wadda yanzu take tsare a hannun jami'an 'yan sandan jihar nan tun bayan da suka daƙume ta jim kaɗan da aikata kisan da ta yi ga 'ya'yanta. Sai dai kuma jin waɗannan batutuwa da ke zagayawa a cikin gari har ma da makwabta inda ake zargin cewa waccan mata yanzu haka ba ta hannun jami'an rundunar 'yan sandan, wai tana kwance a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano domin karɓar magani, inda 'yan uwanta ke jinyarta tun da dai an ce ta samu larurar ƙwaƙwalwa a cewar masu yaɗa waccan jita-jita. To da yake batu ake na zargi da kuma hanyoyin da za a bi a gano gaskiyar wannan al'amari, hakan ya sa shirin Ke Duniya tuntuɓar kakakin rundunar 'yan sanda na ƙasa reshen jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, na jin shin ko ina waccan mata take a yanzu. Ga dai abin da kakakin rundunar 'yan sandan ke cewa.
To alhamdulillahi, kamar yadda na yi bayani a baya, shi ne dama kwamishinan 'yan sandan jihar Kano wato CP Habu A Sani PSC ya sa an ɗauko wannan mata an dawo da ita babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai ɓangaren kisan kai, wanda yanzu haka bincike ya yi nisa. Da zarar mun kammala bincike, duk abin da muka binciko na bayanai da duk wasu abubuwa da muka tattaro za mu sanar da ku Kafin mu gurfanar da ita a gaban kotu domin a yi mata hukunci. Wannan magana ba haka ba take. Magana shine mace tana hannunmu, kuma duk abin da ya kama na bincike muna nan muna cikin yin sa, wanda da zarar mun kammala bincike za mu yi abin da ya kamata kamar yadda doka ta tanada.
To Allah ya kyauta. Daga labarin yadda wasu ke yada jita-jita dangane da waccan mata mai ɗanyen aiki, bari mu je ga wani batu da ke neman zama ruwan dare a wasu sassan jihar nan. Ga duk mai bibiyar kafafen yada labarai ya kwana da sanin yadda ta'adar nan ta jefar da jarirai a wasu unguwanni, wanda ko a wannan rana ma sai da muka samu labarin jefar da jariri sabuwar haihuwar a unguwar Giginyu, kamar da yadda za ku ji a wannan rahoto tare da Abba Hassan Giginyu.
A safiyar yau ne al'ummar unguwar Giginyu suka wayi gari da wani al'amari mai cike da sarƙaƙiya na tsintar wani jariri sabuwar haihuwa a gefen makabartar unguwar. Shi dai wannan al'amari mai cike da ban tausayi ya faru ne a safiyar yau, inda al'umma mazauna yankin unguwar Giginyu suka yi arba da wani jariri sabuwar haihuwa a gefen makabartar unguwar, kamar yadda wasu da ke zaune a wajen suka bayyana mana yadda al'amarin ya faru.
Hakikanin gaskiya mun tashi a cikin wani alhini na tsintar wannan jariri da aka yi wajen makabartar Giginyu. Gaskiya abu ba daɗi. Na zo na ga yaro a gidan mai unguwa, sun mai wanka, an so mai riga har da fida, ga madara ma an bashi abinci ya ci, yaro cikin nutsuwa da kamala. Shi ma Allah saka mai da alkhairi.
Gaskiya dai wannan abin al'ajabi ne, kuma na ji ba daɗi a raina sosai. Wannan abu ne da gaba ɗaya ji tsoron Allah, saboda wannan al'umma shi yasa duk cikin tashin hankali da ibtila'in da muke shiga yana ɗaya daga saɓon Ubangiji da ake yi.
Ita ma wacce aka ba wa wannan jariri domin kula da shi ta bayyana mana yadda al'amarin ya zo mata.
Mu dai na al'amarin ya faru, an kirawo mai unguwa, sai aka ce da mu motar 'yan sanda ta zo ta tafi da shi. To da ta tafi da shi shine ta sai je sai suka nuna masa wannan dan jinjiri a gefen makabarta ta Giginyu aka gan shi. A kwance yake dai haka, ba wankan jariri haka, ta an haife shi, ta gogoge shi, ta gogoge shi, ta bar shi a cikin kwali yake da wando, ta dora shi a kai da riga, kuma aka kudindine shi a ciki. To shine sai aka bashi to mana da shi nan. Ito mana da shi nan shine sai muka masa wanka, muka gyaggyara shi, muka sa masa riga, muka sa masa hula. Sai sannan bacin haka muka ga sa masa cibiya. Sai aka bashi ruwan dumi ya sha. Eh to yanda za a yi da shi sai dai mai unguwa ya zo ya ce dai zai kai shi gidan marayu, zai kai shi. A lafiya lau yake garau.
Malam Sa'adu Sale shine mai unguwar wannan yanki, ya tabbatar mana da faruwar wannan al'amari.
Tabbas an tsinci yaro wanda sabuwar haihuwa ce, aka zo nan kan Sardauna Kiristan yamma da makabartar mu aka ajiye shi gefen hanya, kamar yadda su polis suke gaya mu, dan su suka zo min da shi ina ƙofar gida tsaye, su suka kawo yaron, domin da suka taho da shi sun je sun kai wa dagaci, dagaci kuma ya ce a kawo mini. Yana cikin kwali haka yake a kwance nan, shimfiɗan nan kuma aka rufe shi.
A ƙarshe mai unguwar ya yi kira ga al'umma kan su ji tsoron Allah, su tuna cewa za su koma ga mahaliccinsu kuma zai yi musu hisabi. Bin Allah dai aka ce maganin wayo Allah. Hassan Abba Giginyu, ke duniya.
To Allah ya kyauta ya kuma sa mahukunta za su yi duba don ganin an kawo ƙarshen wannan rashin imani da tausayi ga wasu matan ke aikatawa ga jariran da ba su san komai ba a duniyar nan.
To daga wancan labari na tsintar jariri sabuwar haihuwa unguwar Giginyu, bari mu koma ga hukumar Karota ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, wanda ya jagoranci tawagar hukumar zuwa unguwar Gandun Albasa inda ake sayar da kujeru da gadaje, har ma suka samu nasarar kwashe wasu daga cikin kayayyakin. Tun da fari dai hukumar ta Karota ta ba su umarnin matsar da kayansu daga gefen titi domin samun isasshiyar hanyar da jama'a suke amfani da ita wajen gudanar da al'amuransu. Shugaban ƙungiyar masu sayar da kujeru da gadaje na unguwar Gandun Albasa, Malam Nafi Inuhu, ya bayyana cewar tuni dai sun samu fuskantar juna tsakaninsu da hukumar ta Karota, har ma ya ce daman su masu bin doka da oda ne, kamar dai yadda yake shaida wakilinmu Tijjani Abubakar Kila.
Abin da aka yi musu ne ba a yi musu akan doron shari'a ba.
Kamar me kenan?
Yau jiya da daddare, misalin ƙarfe 2, misalin ƙarfe 12 na daren jiya, hukumar Karota ta zo cikin kasuwar Gandun Albasa ta Furnitures, ta zo sun kwashe kayayyakin mutane, sun rugurguza.
Kaya kamar me da me?
Kaya kamar su kujeru da gadaji.
Akwai kuma dining table na mutane da suka ba da contract a yi musu.
Shin kansa wannan kayan suna kan titi ne ko kuma dai ba?
Ba sa, babu wani kaya da yake akan titi. Kira da nake da farko za ta je ga hukumar Karota, za mu je har wajen gwamna, za mu ji dalilin da ya sa aka yi mana haka. Idan wani abu ne da muka yi muka taka ka'ida, mu masu biyayya ne, masu bin doka da oda ne, kuma za mu bi doka da oda.
A nasa ɓangaren, shugaban hukumar ta Karota, Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, ya bayyana wakiliyar Halima Isa Muhammad Gwagwarwa cewar da zarar waɗancan mutane sun bi umarnin hukumar, to babu shakka za a ba su kayansu.
Tun da Allah ya sa kaya adalci, ka faɗa cewar an sanar da ku kwashe kaya, wasu sun yi, wasu ba su yi ba. Zan haɗa ku da wakili da za ku tafi je kwashe kayayyakin da suke kan hanya, musamman waɗanda suke lokuna ko kuma hanyoyi da suka shiga wajen gidajen mai girma tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda rashin adalci, mutane kwata-kwata sun rufe hanyoyin, wanda suke wucewa ma daga kan titin Zoo Road ba za su gane ba. Sai ka shiga wa'annan hanyoyin da suka shiga gidan mai girma tsohon gwamna shine za ka gane irin rashin adalcin da aka yi. Kuma wannan abu mutanen unguwa ne wanda kuka tare musu hanyoyin gida suka yi kuka, suka rubutu a rubuce. To in kun je kun yi wannan gyara, za mu yi mitin da ku da wakilan al'umma na wannan unguwa domin ku san su ma kuka suka saboda kun shiga hakkin su. In an gyara shi kenan, amma tunda kun zo da maslahar tsari, ni da ma matsala ta ka zo min da ka zo da sababi, to sai mu bi ka da sababi.
To daga yadda waɗancan al'umma suka tsinci kansu da kwashe musu kaya wanda jami'an Karota suka yi, sai gashi kuma a nan dubin wani da ya kware wajen yin sojan gona da sunan siyar da takardar shaidar sama wa mutane aiki, wadda aka fi sani da ofa. Tun da fari dai wannan magidanci ya tsinci talatarsa a Laraba ne a yayin da ya gayyaci waɗanda a cewarsa zai sama musu ayyukan yi zuwa hukumar kula da ma'aikata ta jihar Kano da sunan tantancewa, inda a gefe guda kuma ya karɓi wasu kuɗaɗe daga hannunsu, kamar dai yadda waɗanda wannan al'amari ya ritsa da su suke shaida wakilinmu Usman Hamza Usman.
Sunana Abdullahi Muhammad Yaro, interview na zo yi, za a ɗauke ni aiki. Shi ya ce ma'aikaci ne na ma'aikatar local government. Mu a halin da muke ciki mun zo ne nan, ya kira mu bakin wannan ma'aikatar, bakin gadin ɗin can, akan cewa mu ɗan jirahi mi sallah, mu ɗan jirahi, nan da ƙarfe 3 za mu shiga a interview.
Ni yayana aka kirawo saboda tare da shi muke, sai aka ce mu zo za mu yi interview ƙarfe 9 na safe. Eh, gaskiya dai.
Ko da al'umma da ma'aikatan wannan wuri suka farga da musayar yawu haɗi da ƙoƙarin bawa hammata iska, nan take wasu mutanen suka kawo ɗaukin gaggawa tare da yin ram da wannan mai ungulu da kan zabo. Kakakin hukumar kula da ma'aikata ta jihar Kano, Ismaila Garba Gwammaja, ya bayyana yadda wannan al'amari ya same su tare da irin matakin da hukumar za ta ɗauka.
Kuma ya faɗo hannunmu ne a yau lokacin da yawa wasu text ya tura musu, wato saƙon wayar kata kwana, da zuma cewar su zo nan CSC Kano yau za a yi musu interview ta ɗauka aiki. Muka yi masa tambaya, to yana zuwa ma sai aka ga cewar tsohon mai laifi ne, an taɓa kama shi a shekara ta 2018 da irin wannan matsalar, har ya rubutu da hannunsa ya undertaking cewar ba zai ƙara yi ba, ba zai sake yi ba, kuma ya tuba ba zai ƙara ba. To a wannan lokaci aka ƙyale shi, to yanzu kuma ya zo ya maimaita, ga su ya tara mutane ya karɓi kuɗaɗensa da takardunsu cewar wai zai ba su ofa, za a yi musu interview ta ɗauka aiki a ba su ofa, wanda mu ba mu san wannan zancen. CSC ba ta da masaniya, ba ta san wannan zance. Duk sanda za a ɗau aiki a CSC a hukumance kuma a bisa doron doka akwai tsari da muke bi. Saboda haka ya kamata mutane su hatara. Shi kuma wannan mutum tuni yanzu mun danka shi a hannun hukuma domin ci gaba faɗaɗa bincike a kansa.
To ai dama masu iya magana na cewa duk wanda ya ce zai yi wa tulu ƙaho, babu shakka zai gane kuransa ranar tsaga. Kuma dama ai duk wanda ya tsallaka gonar da ba tasa ba, la shakka zai yi nadama da da ya sani, wadda masu salon magana ke cewa ƙeya ce.
Nadamar kenan da wasu matasa suke ƙoƙarin yi a gaban alƙali bayan da ake zargin su da yin zamba cikin aminci a kotun majistiri mai lamba 4 da ke gidan Murtala ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Rakiya Lami. Wakiliyarmu Hafsat Kailana Rabi za ta shigo da cikakken wannan rahoto.
Matasan biyu ana zargin su da laifin zamba cikin aminci da cuta, da suka haɗa baki da wani amintaccen mai gidansu mamallakin wani otal a ƙwaryar birnin Kano Suka kuma yi awon gaba da kuɗaɗen shiga na wannan otal har zunzurutun kuɗi naira miliyan 20. Barista Tijjani shine mai gabatar da ƙara a gaban wannan kotun, ya nemi da a karanta musu zargin da ake musu. Bayan da Aminu Kurawa ya kammala karanta musu tuhumar da ake musu ne take suka musanta. Daga nan kuma lauya mai kare ɓangaren waɗanda ake zargin ya roƙi kotun da ta sanya su a hannun beli duba da yanayin lalura da ɗaya daga cikinsu ke fama da ita. Daga bisani majistiri Rakiya Lami ta amshi roƙon na lauya, ta kuma sanya su a hannun beli kan kuɗi naira miliyan 5. Kuma mutane biyun da za su tsaya wa kowannensu. Lallai na farkon su ya kasance ɗan uwansu na jini mai gida a birnin Kano, kana mutumin kirki kuma mai hurumi a fannin shari'a. Sai na biyun su ya zamo sananne ne, sai na biyun su ya zamo sanannen ɗan kasuwa wanda akalla jarinsa ya kama daga kan naira miliyan 30 zuwa sama. Daga bisani kotun ta damƙa su a hannun jami'an gidan gyaran hali da tarbiyya Abbas da Ashir Daurawa kan su tafi da su zuwa wancan gida. Duka yunkurin da muka yi na jin ta bakin waɗanda ake zargin hakan mu ya gaza cimma ruwa. Hafsa Kailani Rabi'u, Ke Duniya.
To Allah ya kyauta.
Kar dai ku sha'afa, ina daɗa shelanta muku cewa shirin Ke Duniya kuke sauraro daga nan Guarantee Rediyo hasken al'umma. Kuma kafin sannan za mu tafi ne zuwa ofishin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
Kamfanin Samari Laundry and Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikinsu ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba. Kamfanin Samari Laundry and Cleaning Services na aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jaket, kayan yara wato blouse da kayan makaranta.
A ɓangaren kayan mata za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi ƙalƙal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna tsaftace labulaye da zanin gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan wankin ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Ta lambar waya 08035558387 ko kuma kai tsaye ku kawo ofis ɗinmu da ke lamba 3 Modibo House, New Market Road, Tarauni, ko mu da ke shago mai lamba 6 kusa da Marhaba Sinima, Farm Center, Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, cika alkawari shine takenmu.
To madalla, barkanmu da dawowa.
A nan kuwa wani haɗari ne ya afku har ta kai ga an samu jikkata da asarar dukiya mai tarin yawa. Ga wakiliyarmu Aisha Sani Haruna ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Hadarin ya faru ne kan titin gidan gwamna wato State Road daidai Danjar Magwan tsakanin wani mai mota da baburan a daidaita sahu da ma babura masu kafa biyu suke tafiya, kwatsam sai wannan motar ta subuce ta awon gaba da waɗannan babura, kamar dai da waɗanda suka ga lamarin suka shaida wakilin mu Nura Awwalu Uba.
Abin da ya faru a nan shine mai mota ne ya taho motarsa babu birki, ya zo ya tarar da al'umma a gabansa, ya taka ya taka, mota ta ki tsayawa, ya gwalla zama, an bige masu sana'a a nan gurin mutum ɗaya, sannan an bige masu adai sau mutum biyu, sai masu babura mutum guda biyu.
Shi ma wannan mai motar ya bayyana mana yadda lamarin ya faru.
Ina cikin tafiya da mota lafiya kalau na taho da ita, kawai sai da danja ta ba da hannu an tsaya an tsatsaya, kawai na taka burki sai na ji gaba ɗaya motar ma ta ƙara gudu, kuma burkin yana yi normal tun daga Rijiyar Zaki na tura mota lafiya kalau. Wallahi da iya ƙoƙari na yi da nan zan juyo ta, kuma nan da mutane da yawa nan din sun yo nan. Eh, gaskiya na samu wasu, to sun kai huɗu nake jin zuwa uku gaskiya, wanda a hannunsa ya samu matsala gaskiya.
Wakilinmu Abubakar Atiku Muhammad ya ji ta bakin mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta nan jihar Kano, PFO Sa'id Muhammad Ibrahim, inda ya tabbatar masa da faruwar lamarin.
Kamar yadda muka sami kira da misalin ƙarfe 1 da minti 27 daga wannan titi na State Road, wato kusa da haɗan nan ta Magwan, wanda jami'an mu sun isa wurin, wanda sun sarar tsautsayi ne ya faru ga ababen hawa kusan guda uku huɗu, wanda kuma tsautsayin ya ritsa da mutum huɗu a ciki, wanda kuma jami'an mu sun yi ƙoƙari sun ɗauke su sun kai su asibitin Murtala domin samun gudunmuwar jami'an lafiya. A nan za mu yi amfani da wannan dama mai kira ga al'umma zamanto masu kiyayewa dokokin hanya domin kare kawunan su daga fada irin wannan ibtila'i da kuma ababen hawan.
Aishat Sani Haruna, Ke Duniya.
Allah ya kiyaye afkuwar hakan a nan gaba.
Idan har mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata ne ranar Alhamis muka kawo muku Rahoto dangane da wani magidanci da ya hallaka ɗan uwansa a sakamakon wasu dalilai. Sai gashi kuma a yau da rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta magantu dangane da kaman wanda ake zargi. Kamar dai yadda kakakin rundunar 'yan sanda na ƙasa DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ke shaidawa wakiliyar Rukayya Abdullahi Maida.
Ranar Talata, 6 ga watan 10 2020, da misalin ƙarfe 2:30 na rana, mun samu wannan rahoto marar daɗi daga garin Garin Malam akan cewa wani mai suna Ilyasu Tanimu, ɗan kimanin shekaru 35, ya caka wa wani wuka a wuya mai suna Ibrahim Sani, ɗan kimanin shekaru 40 a wannan gari. Mun je da gaggawa mun ɗauke shi mun kai shi babban asibitin Kura, wanda likita ya tabbatar mana da cewa ya rasu. Wanda ya aikata wannan aika-aika tuni mun kama shi, wanda yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya sa an dawo da wannan korafi babban sashen bincike da ke Bompai ɓangaren kisan kai domin a faɗaɗa bincike. Da zarar mun kammala bincike, wannan da ya aikata wannan aika-aika za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin ya girba abin da ya shuka.
Shi ma a nasa ɓangaren wanda ake zargi da hallaka wancan magidanci ya magantu akan wannan al'amari.
Ilyas Tanimu, ɗan garin Malami. Wallahi mun sa na samu akasi ne, mun yi faɗa da ɗan uwana ya rasa rayuwarsa. Wallahi na ɗan taɓa shi da ƙarfi ne da wuƙa. A wuƙa ta ƙarama a ɗan taɓa shi na ya a nan wuya. Wallahi ba wani saɓani daidai kawai saboda ina cikin wani problem ne na rayuwa. Ina ɗan shan magunguna, to na kwana biyu ban sha ba. Shi wanda muka samu matsalar da shi ai ya rasu. Ai ba zargi ba ne tunda na riga na aikata, sai dai kawai matsala ta ni na san ina cikin problem ne lokacin da nake aikata abun ban sani ba sai da na kasance a haka. Ba mutanen ɓoye ba, na farko dai dama can ina shan magani na rashin lafiya na abin da ya sami shafi psychiatric.
To Allah ya kyauta ya kuma gafarta wa wancan magidanci da kuma ɗaukacin al'ummar musulmi da suka rigaye mu gidan gaskiya.
Yanzu kuma bari mu je ga rahoto na musamman da wakiliyarmu Maryam Muhammad Ibrahim ta haɗa akan ɗabi'ar nan da wasu mata ke yi na sanya matsatsin kaya. Ga dai wakiliyar tamu Maryam Muhammad ɗauke da rahoton da ta haɗa mana.
Wannan ɗabi'a ta sanya matsatsin kaya a tsakanin mata ɗabi'a ce da ke nema ta zama ruwan dare a tsakanin wannan al'umma ta wannan zamanin. Kazalika idan muka duba wannan zamanin da muke ciki, zaka ga wasu daga cikin matasa mata suna kwaikwayon waɗanda Allah da manzansa suka tsinewa ko kuma waɗanda suka jahilci shari'a addinin Musulunci.
Skirt ma na ga yana dan na motsa shi na ji ya motsu, wallahi sai na kai an take shi. Dan yanzu idan kika samu burgujejen kaya kika saka.
In kina cewa matsatsen kaya, sai a zaci kamar irin wasu mugayen matsatsin kaya ne. Kawai dai mace ta ci kaya cip cip a jikinta shine.
Gaskiya ni bana sa damamman kaya, saboda ma ni kwata-kwata wannan shigar ba ta burge ni. Saboda zaki ga mutane da yawa wasu za su taho daga gida ma shigan mutunci suka yi, amma daga baya in suka fita.
Malama Atika Kamfa guda ne daga cikin mata a wannan jihar, ta bayyana cewa shigan mace a tsari na addinin Musulunci shiga ce wacce Allah da manzansa suka yadda da ita.
Idan kika fito tun daga gida har ki koma inda za ki koma, ma'ana ki koma gida bayan biyan buƙatar ki, la'allallahu kasuwa kika je ko asibiti kika je ko makaranta kika je ko ina kika je, ba wani wuri guda ɗaya da zaki ce min zuwansa ya sha bamban da cewar idan ban sa sutura ko kuma in na sa sutura na rufe jikina ba zan iya zuwa wurin ba. Ba wurin da aka ce miki haka.
Sannan ta ƙara da cewa idan aka duba manyan matan salihai da suka shuɗe, sun yi shigar da ta dace kuma aka sami zuri'a ta tsatsansu.
Iciwo manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya kai wannan annabi, ka kira iyalin gidanka, matan gidansa kenan, ka kira ƴaƴayenka, ka kira dukkanin matan muminai cewa su saukar da lullubin su tun daga kansu har ya sauka har ƙasan su, kada su yi fita irin fitar matan jahiliya farko, su ji tsoron Allah.
Daga ƙarshe ta yi kira da shugabanni da iyaye haɗi da al'umma baki ɗaya. Maryam Muhammad Ibrahim a ke duniya.
To Allah ya kyauta ya kuma shirya masu aikata irin wannan ɗabi'a.
Da yake yau take Talata yayan Laraba, bari mu kawo muku shafin Da Magani a Gonar Yaro tare da Rama Ahmad Kwalam. Rama, in kin shirya, gare.
Da Magani a Gonar Yaro.
A shafinmu na Da Magani a Gonar Yaro, yau da ikon Allah za mu kawo muku amfanin darbejiya a jikin ɗan adam. Itacen dogon yaro ko kuma darbejiya ya kasance ice ne mai matuƙar amfani ko a al'adar Bahaushe. Ana kiran itacen da neem tree a Turanci. Tana da ɗaci amma tana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Ga kaɗan daga cikin amfanin da darbejiya ke da shi a jikin mutum. Ganyen darbejiya na kare mutum daga kamuwa da cutar bugawan zuciya, musamman idan aka dafa ganyen ana sha da ruwa kamar shayi. Yana taimakawa wajen tacewa da tsaftace jinin jikin mutum. Haka kuma ganyen na magance cutar zazzaɓin cizon sauro da mata. Yana maganin ciwon ciki, musamman idan cikin mutum ya murɗe sakamakon wani abu da aka ci. Ganyen darbejiya da man shi na gyara fatar jikin mutum. Ganyen na maganin amosanin kai da kuma sa tsawon gashin kai. Ana iya amfani da man darbejiya.
To madalla, da fatan kuma an amfana da rahoton da aka ji a shafin Da Magani a Gonar Yaro.
Ga kuma wakiliyar da ke jimurin sauke nauyin saƙonninku ta shirya don karanto saƙonnin da kuka aiko mana dangane da labaran da kuka saurara a shirinmu da ya gabata.
Za mu fara karanto saƙonne da saƙonnin Adamu Ashana Saunuka Waji da Rabi'u Mai Jarida Ƙofar Wambai, inda suke cewa Allah ya bayyana iyayen wannan yarinya Aisha, amin. Shi kuwa Aminu Nasir Mai Baƙin Mai Dakata cewa yake baka san doka ba ce shigo da barasa jihar Kano, da fatan doka za ta yi aiki a kanka. Filin Ke Duniya, muna jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sako daga Khadija Nasir Ahmad. Hukumar Hizba, aikin ku yana kyau, Allah ya ƙara kare mana ku, amin. Sako daga Sabi'u Falke Inusawa Meriyal Madari. Sa'ad Mai Shayi Ƙaura Goje kuwa cewa yake Allah ya saka masu taimaka mabukata da mafificin alkhairi, da fatan jama'a za mu taimaka wa mabukata. Murtala Yunusa da Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi har ma da Hassan da Usainin sai Amira Prince, dukkanin su fatan alkhairi suka turo mana, mu ma mu ne muku fatan alkhairi. Khadija Sunusu Gwadabe, Ke Duniya.
To madalla, an gaida mai dakon sauke nauyin saƙonni. Da masu neman taimakon ne za mu karkare shirin Ke Duniya na wannan lokaci. Kada dai ku manta za ku iya turo mana da saƙonninku akan rahotannin da muka kawo a cikin shirin namu na yau. Ko ma kira ga mahukunta akan matsalolin da ke ci muku tuwo a masaki, duka dai ta kan lambar waya kamar haka: 07037613351, ko kuma a shafin Ke Duniya Guarantee Radio a shafin sada zumunta na Facebook. Yanzu kuwa a madadin 'yan uwa abokan aiki na fili da na ɓoye, musamman Usman Hamza Usman, Aminu Ibrahim Sheka, Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo, waɗanda su ne suka yi tsayuwar dakan sakwara wurin ganin shirin ya zo gare ku cikin nasara. Usman Hamza Usman da tallafin Mustapha Abubakar Samamiya su ne suka yi jimirin tace sauti kamar dai yadda kuka ji mu. Dukkaninmu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Musa Tijjani Ahmad. Mu da muka gabatar da shirin a wannan rana, Faisal Abdullahi Bila tare da
Nusaiba Abdulaziz Muhammad.
Muke cewa sai kun sake jin mu.